Ina so na aure insha Allah. In Allah ya rufa min asiri, saboda na gaji.
Kamar yaya kin gaji?
Na gaji da rayuwar 'yan matanci. Kin gane? Kuma insha Allah I'll be a better wife but better mother. Kin gane? Maganar raye-rayen da na yi duk bai dame ni ba. Definitely zan yi rawa da yarana.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Za mu so mu ji sunanki da kuma takaitaccen tarihinki.
Sunana Saudat Shehu, wanda aka fi sani da Ummi Darling. To ni 'yar Zaria ce, haihuwan Zaria, rayuwar Abuja, na girma a Abuja, na ƙarasa rayuwana a Zaria. Na yi secondary school, na gama na yi diploma a ABU Zaria. Na karanta Library and Information Science. Bayan nan gaskiya ban ƙarasa ba, amma ina so na koma school insha Allah.
To Allah ya sa. To ya aka yi kika fara TikTok kuma yaushe kika fara?
Like zan ga TikTok account ɗina zai kai irin 2 years, 2 to 3 years, baya wuce haka. Akwai wani bidiyo da na taɓa yi, na taɓa update nashi, kawai sai na fara samun likers, ina samun viewers. Kawai sai tun daga nan dama ina son rawa da waƙa. So tun daga nan kawai sai na ci gaba. Ba amma na daɗe da buɗe account ɗin, ban taɓa irin posting abu ba. Sai na zo na yi wani bidiyo da best friend ɗina Khadija, ta ma yi aure. So kawai tun da muka yi bidiyon nan sai na ji ya ja min mutane, kawai sai na ci gaba da bidiyo na.
Wane kala abubuwa kike wallafawa a shafinki na TikTok?
Rawa. Ina son rawa. Ina son rawa, bayan rawa shikenan.
Akwai wata waƙa da ake yi ta wani mawaƙi wanda ake cewa ko taɓa nan ka ji ne ko me?
Astagfirullah. Bana
Baki taɓa hawa waƙar ba?
Har abada ba zan hau ba.
Sabida me?
Saboda ni gaskiya ba wai na yi against cewa bayi da kyau ba ko yana da kyau, har yanzu ban ma san me ake faɗa a ciki ba. All what I know, ina son waƙan soyayya. So duk wani waƙan da ake ga na yi, definitely to na soyayya ne. Ina son waƙan soyayya kuma bana soyayya, amma ina son waƙan soyayya. Shine kawai.
Amma kamar waƙoƙin suwa kika fi hawa?
Umar, sai wannan guy ɗin da ya fara waƙa kwanan nan, something Sadiq Sale, Sadiq Sale, ina son hawan waƙan shi. Umar, dangin su Abdul Diwan dai, Umar M Sharif, waye waye, Sunusi M Umar, duk ga su nan.
Wace waƙa ce ta soyayya wadda kina zaune kawai zaki ji kin tuna ta kina yi ba ma ki san kina yi ba?
Da yawa.
Ko zaki iya raira mana ko guda ɗaya ko biyu haka?
To fa, wallahi ba zan iya ba.
Sabida me?
Zan iya yin shi akan kyamara ba, amma ba dai a nan ba.
Eh, ki ɗan yi mana miming haka da bakin ki ko yaya ne mu ji.
Wallahi ba zan iya ba. To abin ya motsa ko? Ban da muryar waƙa, ki haƙuri.
Eh, zaki iya yi.
To. Wallahi ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
To shikenan. Idan kika yi posting kina samun wane kala comment a post ɗinki?
Like seriously, yanzu masu yin wannan abin duk sun ma daina. Masu zagi, bad comment, yanzu sun daina gaskiya. Sun ga ba da riba because saboda ni bana ansawa. In ma ka zage ni ba ina gani ba, amma kawai zan yi blocking ɗinka ne. Bana replying ba waye waye, amma ran da nake jin tsokana ina buƙatar attention, za ki ga ina replying da videos, in sa ina rawa in yi waye waye ba, amma astaghfirullah, ina so in tuba ma da rawan TikTok ɗin gaba ɗaya saboda ba alkhairi ba ne ba.
Sabida me ba kya son TikTok kuma gashi kina yi?
Ina so ne aure. Kin gane? Ina so ne aure. To definitely ka san cewa yau wannan ya kira ka ya ce abin da kake bayi da kyau, gobe wannan ya ce abin da kake bayi da kyau. Ko kai ne sheɗan, ya kamata a ce ka ɗan sa ma zuciyanka ruwan sanyi kaɗan, ko kana so ka yi shi kawai a cikin wayanka, kai saving ka ajiye. Abin da nake tunani fa zan fara kenan. Ba wai na fara ba, insha Allah za a ga changes ba, amma ban ce zan dinga sa karatu ba saboda ban iya ba ma. Ina ƙoƙari tunda kana sallan ka dai guda biyar, ina dai ƙoƙari zan iya cewa, amma dai ban ce zan dinga yin wa'azi ko kuma karatu. Kowa fa da girman shi na gan shi, ban isa in canja wani ba. Kin gane? Ban isa in canja ka ba.
Amma dai Allah ya shirye mu gaba ɗayan mu, shine kawai.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Kin ce kina so ki aure, to akwai matsayi kenan ko kuma har amma?
To a'a, gaskiya ni har yanzu ni bani da saurayi.
Amma kina so ki aure?
Ina so ne aure, bana so ne soyayya. Ban da ma lokacin soyayya.
Kamar yaya?
To ni ainihi na duk wanda ya sani ya matso kusa da ni, ban iya fake love ba, ban iya soyayya fake. In ji anti na ta ce soyayya fake, ban iya ba. Kawai ni dai kawai insha Allah ina fatan Allah ya bani mijina kuma ba yaro ba. Sorry, ba na zagi yara ba ne ba. Na fi son tsoho. So kin ga tsoho baya soyayya. Ni matan tsoho ne, ba matan yaro ba ne ba.
Sabida me kike son tsoho?
Ina son tsoho abubuwa da yawa.
Dan faɗa mana ko guda biyar ne a ciki.
To ban san guda biyar ɗin ba, amma kawai ni gaskiya bana son yarinta. Wancan childishness, kin san wasu mazan na kiga ina kika je, me kike yi, waye, me kika ci, ba da wannan lokacin. To ni dai ka bani kula.
Kafin ai aure ko kuma a cikin auren?
Kafin a aure, irin namiji zan fita, a'a zan fita, waye waye, duk ban da wannan gaskiya. Ni kawai na san in babba ne zai iya handling ɗina, ba amma in yaro ne ba zai iya handling ɗina ba gaskiya. Kin gane?
Kina nufin dai kice yara suna da ɗan rawar kai haka?
Yawwa, ban son rawan kai, ban son childishness, kin san sai a hankali ne. Soyayyan soyayya irin ya kike kaza kaza, in ka kira ni sau ɗaya a rana zan yi appreciating ba, amma kawai ka dinga kira na time to time ban da wani abin nan, to wallahi ba zan ɗauka ba. Shi yasa na fi son tsoho. In ga tsoho bai ma da lokaci na. Kawai dai lokacin kin tashi bacci, waye waye, kin ci abinci, mu dai waya sau uku a rana, ina son haka. Kin gane?
An taɓa yaudarar ki?
I can't say, saboda ban yi soyayya ba. So ko ka yaudare ni ma, duk wanda yake contact ɗina ya sani, ni in baka neme ni ba bana neman ka. Ba zan neme ka on my own ba in ce a'a ya kike ko ya kake, kin gane? Kawai ni dai na san muna zumunci. Duk wanda zai zumunci da ni a status zai yi zumunci da ni. In kin gane a'a na yi kyau, kin yi kyau, shikenan. Ka yi kyau, na yi kyau, shikenan. Ya wuce. Ba amma on my own bana neman mutum da kaina gaskiya. To kin ga ba zan yi noticing cewa ko na taɓa soyayya ko ban taɓa ba. Ban ma taɓa ba. Ban taɓa ba.
To wane kalar tsoho kike so?
Sugar daddy.
Kamar yaya sugar daddy? Ni ban san me kalmar take nufi.
Baki ga taken da ake kira big man's wife. Kin gane ai. Ni yanzu da Allah mutum zai zo bai da ƙarfi sai ya zo ya ce zai so ni? Ai zai ɗauko ma kanshi aiki ne, ko ba haka ba? Kawai daidai daidai. Ban so in takura, ban so in wahala.
Wasu idan kika ce wa Hausawa sugar daddy, wanda ba sa jin Turanci ko waye ba za su gane ba.
Babban mutum. Matan babban mutum. Ki haƙuri.
Me dai kuɗi kike nufi?
No, ba sai mai kuɗi ba. Ba amma gaskiya ba zan yi auren wahala ba. Kin gane? Ba zan yi auren wahala ba. Ba zai yiwu in yi aure in je ina mamana ba. In je ina mamana da Allah ku bani, ku mun, ku mun, ku bani, ba zai yiwu ba. Ya kamata a ce iyayenka kai aure suke ƙaruwa da kai. Ba wai kai ka koma kana bani bani ba. So ina fatan in Allah ya yarda mijin da zai bani zai iya kauda min da duk wani matsalolin rayuwata. Kin gane? Ci na, sha na, sutura na, in biki ya tashi, gudunmuwan ƴan uwa, waye, irin ɗawainiyan ƴan uwana, saboda ni gaskiya ni kaɗai ce mace a cikin mahaifiyata. So maza na bakwai, ƙanne ne duka, yayana ɗaya. So kin ga dole in yi fatan Allah ya kai ni gidan da mahaifiyata kanta za ta huta, ba ma babana ba, mahaifiyata. Kin ga shi babana mai sauƙi ne, amma in yi handling wa'innan yara mazan ai ba ƙaramin aiki ba ne ba. To shine.
To tsohon a siffance wane kala? Fari ko baƙi ko waye?
No, ban damu ba. Kawai dai mai tsoron Allah, yauwa.
Ok, kawai wanda zai Eh, na gane.
Saboda ba mijina zan je ina nunawa ba. Kin gane? Kawai mijina ne mijina ne ko mijinmu ne. Saboda bana fatan in je in shiga ni kaɗai, ban san soyayya. Ban san nacin soyayyan nan. Wai irin mata su ce koyaushe mijinsu na gida.
Sabida me?
No, a'a. Ba zan ɗauka ba. Ya tafi ya aikin shi na sati biyun shi ya dawo sati ɗaya, kwanaki dai ya zama. To kin ga in ina da kishiyoyi to zai zama kwana 4 ko kwana 6 a tsakani kafin in ƙara ganin mijina.
Kin gane abin?
Ba kya so dai ki dinga kallon mijinki a koda yaushe.
Yawwa, akwai gajiya.
Kamar yaya gajiya?
Akwai gajiya. Kin san me yake kawo faɗace-faɗacen nan tsakanin mata da miji?
Sai kin gaya mana.
Ko yaushe kina tare da mijinki, to abin da za ku ci kenan? At least yana fita yana nema, kin san mijinki ba mai zama ba ne ba. Kin gane? To in mijina ba mai zama ba ne, zan fi samu ina tsaftace gidana, abinci in mishi yanda nake so. Duk da zai dawo zan tarere shi yanda ya kamata. Kin gane? Sorry, ba rashin kunya ba ne ba. Yan kallo na san za su ce bani da kunya. But amma reality ban son nacin soyayya gaskiya. Ba zai yi koyaushe miji yana tare da ni ba. Ya je ya nema ya kawo mana mace.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
An taɓa cewa ana son ki?
Like a TikTok?
Eh. Kuma da ma gaba ɗaya.
Ana so na wani koyaushe. Ni a ranar duniya ban san adadin mutanen da ke cewa suna sona ba.
To amma kuma baki da saurayi duk da haka.
Wallahi ba ni da shi. I am not ready.
To wane ne saurayinki a TikTok?
TikTok, rufa min asiri.
Sabida me?
Ni sau da yar babana. TikTok. Sai in yi saurayi a TikTok?
Ba kya son samarin TikTok?
Ina raye-rayen kuma sai in yi tunanin zan samu miji na gari a TikTok? No.
Ah, babu miji na gari kenan a TikTok?
A'a, no, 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 no. Ba wannan zance, da Allah mu ma kau da magana. Akwai na gari wo, tun daga nan suna aure aure.
Amma ga wasu muna gani suna so.
To ya za a yi wannan zaman gidan? Ka gama gani na ina tike tike rawa. Wata rana zai mun gori, zai mun zafi saboda an sha yin mun. Akwai wani guy, me na tambaye shi, sorry, yana ɗan siyasa ne babba. Sai yana irin bidiyo, yana irin tallan abin da yake babba mutane. Sai na ce mishi wannan abin da kake riya ne. Kin san me ya furta mun? Ce min yayi shi gara shi riya yake yi, bai zo yana fitar da tsaraicin shi a duniya ba. Abin ya cake ni, ya mun zafi. Bo a ansa da yawwa, ya mun zafi.
Shi ne abin da aka taɓa gaya miki a TikTok wanda ya miki zafi kenan.
Yawwa, na ce mishi ni ban taɓa fitar da tsaraici ba, amma in kana da videos ina na tsaraici ka turo min, zan gane kuma zan gyara kuskure na. Raye-rayen da kike ma duniya kina, na ce okay, shine tsaraicin da nake nuna. Yace daga yanzu ka daina gani insha Allah. Kuma in Allah ya yarda ya daina gani. Raye-rayen da nake ba ya daina gani, ba zai ma samu ba. Balantana har ya mun gorin. Kin gane nufi na ai. To shine.
Na gane. Me kike yi a bayan fage?
Like
Bayan TikTok, irin su sana'a da dai sauran abubuwa.
ina sana'a yanzu haka, in Allah ya yarda ina shirin ma buɗe shago na a Zaria, saboda gida nake so in zauna in natsu ni kaɗai, in yi rayuwa na ni kaɗai cikin ƴan uwana. Kin san su ne rufin asirinka.
Haka ne.
So insha Allah in Allah ya taimake ni shago nake so in buɗe a Zaria. Zan fara business ina da na saba yi haka. Daman already ina yi. Ina kawo kaya in abubuwa in saida. Shine.
Oh, kamar me da me kike so ki fara saidawa?
Yanzu abin da na business ɗin da nake so na fara na turarukan wuta ne. Sana'a ne ta ɓangaren mata. Yawwa, shine. So already dama akwai 'yan kasuwa da suke bani kaya in saida musu, kamar shadduna hakan nan. Kaya dai irin na jikin mata haka, har na maza ma yanzu na fara saidawa.
Wace nasara kika samu a TikTok?
To alhamdulillah. To wannan nasaran ban san wani irin nasara. Nasarar kenan na samu mutane, alhamdulillah, kan mutane su ce ina zagin su ko wani abu. To kullum rana dai Allah ya sani ina samun DM ban san adadi ba. Ina son ki, kina burge ni, both mata da maza. Kin gane? To amma soyayyar da za su nuna min, dan Allah yanzu in na fara business su sai kayana, zan san suna so na. Kin gane? Saboda in samu in dinga cin abinci. Yawwa.
Amma yanzu ba kya cin abinci ga ki kuma kin
An fara cin abinci mana ko? In dinga cin abinci.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Kin taɓa yin faɗa da wasu a TikTok, ke ma kika ɗauko haka yadda zaki ga wasu suna yi, waya suka kafa ta a fuskar suka yi?
No, I don't do that. Ba ma da wannan lokacin, Jamila. To me amfanin mu zauna lafiya? Mutane da yawa in suna yi tausayi suke bani. Akwai ƙawayena da yawa da in suka fara, mun yi tarayya da su sosai. Da sun fara abin zan fara musu magana. In ka ƙi bari to zan ma fita harkan ka for good. Ba zan ma ƙara maka magana ba. Balantana har abin da to zaka zama abokin gabana. Bani da abokin faɗa.
Duk wanda yake following ina, yake da ni a TikTok account ɗina, ya san cewa ni tsakanina da shi shawara ne. In kuma baka ji ba, shikenan. Amma gaskiya ban da abokin faɗa gaskiya.
Za ki iya auren namiji ɗan TikTok?
Zan iya auren namiji ɗan TikTok, ya tabbatar da shi matured namiji ne. Kamar yadda na gaya miki, ba na son yaro. Ba kowane yaro bane.
Amma kamar a TikTok ba irin wa'annan wa'anda kika lissafa ɗin.
Akwai su fa. Akwai su masu zubar da kansu. Saboda ba I don't see wani reason da zaka zo kana da iyali ka zo kana magana da wasu mata. Ni da babana ne na zo na tarar da shi yana wannan abu. Zan ji zafi. Kin gane? To da yawa akwai masu iyalin suna da yaran, kuma 'yan mata ne 'ya'yansu. Suka ga suna yin wannan TikTok. Ba amma ana samun alkhairi fa a TikTok, ana samu. Ba amma gaskiya sai a hankali.
Wane ƙalubale kika fuskanta?
Akan TikTok? So na samu ƙalubale shine a cikin ka samu challenges na dangi. Irin raye-rayen da nake yi waye-waye, gaskiya family mama na ba sa so. Saboda ni da su nake rayuwa, ba sa so. Dan yau ɗin nan status ina ma da na irin "I want to change for good insha Allah." Aunties ina da yawa sun ji daɗin maganan da na yi, kuma I am ready to change insha Allah, kin gane? Kawai saboda bai da wani amfani ne. In ka faɗi ka mutu, danginka nan su za su kai ka. Kuma da su za a zauna a yi baƙin cikin mutuwarka. Kin gane? To kawai yanzu ko ba na son yin wani abu, ya kamata a ce na yi don su. Don su ji daɗi. Kin gane? To shine kawai.
Wane buri kike so ki cika?
Burina kawai, burin mahaifiyata, ina so na yi aure. Ina so na yi aure insha Allah. In Allah ya rufa min asiri, saboda na gaji.
Kamar yaya kin gaji?
Na gaji da rayuwar 'yan matanci. Kin gane? Kuma insha Allah I'll be a better wife but better mother ma 'ya'yana, saboda su yi alfahari da ni. Kin gane? Maganar raye-rayen da na yi duk bai dame ni ba. Definitely zan yi rawa da yarana. To shine kawai.
Ok, idan kika yi aure za ki ci gaba da yin rawa da 'ya'yanki.
A zan yi rawa da 'ya'yana. Zan yi rawa da 'ya'yana.
Gashi dama kin ce kina son waƙa da rawa.
Ina son rawa ni tun ina ƙarama.
To amma baki da sha'awan ki buɗe wani gidan rawa ko kuma
Ji wannan tambayan dan girman Allah.
A tunda kina son rawa, za ki iya buɗe gidan rawa ko kuma ki koyar ma da rawar.
Gidan rawa? Jamila, gidan rawa fa kika ce.
Eh.
To astagfirullah. To why not in ɗan taimaka in tara kuɗin ɗan je in iya kaiwa masallatai. Maybe in an yi sallah a min addu'a. Ba za a manta da ni na rubuta memorial kaza, in sa da sunan wani nawa da ya rasu da nake ji da shi. At least za a min addu'a, kuma ni ma addu'an zai kai in aka yi amfani da shi, kin gane? Shine nufina. Amma gidan rawa ba shi.
To ai To a yi sallama da masu kallo.
Tom, masu kallo, ina ba ku haƙuri, duk magana na da bai yi daidai ba, dan Allah ku mun uzuri, ina san me nake faɗa, ku yafe mun. Na gode sosai, ina muku fatan alkhairi, Allah ya shirye mu baki ɗaya.